Jan ma'abucinta zuwa ga samun rabo da daɗin kai duniya da lahira. Ina shaida shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah na, manzon Allah na, kuma shine mafificin manzanni, kuma shine mafificin bayan Allah. Allah shi yi salatu, shi yi sallama, shi yi albarka gare shi da alaye ne da sahabbai ne da masu biyar su har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina yi muna wasici da kaina da tsoron Allah subhanahu wata'ala. Shi tsoron Allah shine wasiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala yana cewa haƙiƙa mun yi wasici ga waɗanda aka ba littafi gabaninku, ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan mun yi wasici gare ku ku da cewa ga baki ɗayanku ku ji tsoron Allah. Sannan ku sani, ya ku bayan Allah, kyautatawa zuwa ga mutane suna daga cikin kyawawan ayyuka mafifita waɗanda musulunci ya yi kira zuwa gare su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ka tuna lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawalin Banu Isra'ila cewa ba za su bauta mu kowa sai Allah ba, sannan su tabbatar da kyautatawa zuwa ga mahaifanyansu da ‘yan uwa makusanta da marayu da miskinai, sannan su haɗu alheri bisa ga kyautatawa zuwa ga mutane, su tsaye da sallah, su ba da zakka. To bayan haka su Banu Isra'ila sannan suka ba da bai daga wannan umarni na Allah in ba kaɗan na daga cikinsu ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ka faɗi ya Rasulullah, ka ce ma bayina su faɗi abin da alkhairi, su faɗi magana mafi kyawu zuwa ga mutane. Hakika Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da kyautatawa zuwa ga dukkanin mutane ta hanyar yin magana. Idan za ka yi magana, ka yi magana mai kyau, don shi ne gwargwadon abin da za ka iya mu'amala da shi ga mutane. Idan za ka yi magana da mutane, to ka faɗi magana mai kyau, a ji alkhairi ya fito ga bakinka, kowace irin magana ce za ka yi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya unhwanin mutane da kyautatawa zuwa ga mutane daga cikin ibadodi. Ka umfanar da mutane, ka kyautata musu ko ga magana ko ga aiki, to yana cikin ibada. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya goya wannan kyautatawat da unhwanuwan mutane da bautar Allah, saboda nuna cewa lalle kyautatawan nan ga magana da aiki yana da muhimmanci ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗi alhairi, kyakkyawan magana ga mutane, sannan kuma ku tsaye da sallah. Allah ya gwama su. Wannan yana nuna mana muhimmancin duk lokacin da ka buɗe baki za ka yi magana, to ka faɗi alkhairi, ka kyautata magana ka tsakaninka da mutane. To haƙiƙa mu Allah subhanahu wata'ala ya ɗora zukata, ya talicce su akan son duk wanda ya kyautata magana zuwa gare su da wanda ya kyautata aiki zuwa gare su. Duk lokacin da idan kai za ka yi magana da mutane, za ka faɗi alkhairi, za ka yi magana mai kyau. Sannan duk lokacin da za ka yi aiki tsakaninka da mutane, za ka kyautatar da mu'amalarka tsakaninka da su, to Allah subhanahu wata'ala zai sanya soyayyarka cikin zukatansu, ya zan Allah ya cusa musu son ka da ƙaunarka da girmama ka. Wani mallami da ake kira Abul Fathil Busti ya ce ahsin ilan nasu tasta'bid qulubahum fa qala masta'bada al-insana ihsanu. Yace ka kyautata zuwa ga mutane sai ka bautar da zukatansu. Duk lokacin da mutane kana kyautata musu, to zukatansu za su komo gare ka. Yace da yawa kyautatawa ya bautar da mutane. Mutum ko baka yi mai komi, in dai kana kyautata mai mu'amala, kana kyautata mishi magana, to sai ka kai ko lalle Allah ya samu son ka da ƙaunarka. In mata kama wani abu na hidima gare ka, ya tashi sai shi maka hidima saboda kyakkyawan mu'amalarka. Hakika Allah ya rubuta kyautatawa cikin komi da komi, kamar wanda ya zo cikin hadisi daga Abu Ya'la Shaddad ibn Aus, Allah ya dada shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika Allah ya wajabta kyautatawa bisa ga komi da komi. Duk abin da za ka yi ka kyautata. Idan za ku yi kisa, to fa ahsinul qitalata, ku kyautatar da kashi. Ga addinin musulunci akwai abubuwa waɗanda mutum ke yi waɗanda za a yanke mishi hukuncin kisa. To idan an taho za a kashe mutum, to a kyautata kashin nan, a yi mai abin da rayuwa ta za ta hita gaba ɗai zama guda. In takobi na a sa a hille mai kai, kamar yanzu aka halbe mutum da bindiga, su masu halbi sun san inda da an halbe mutum halbi guda sai lahira. To ka a kama mai abin da sai ya ga ba ne, ya ga arka ne, to sannan zai yi mi, sannan zai mutuwa. In ba zana ba, ita ɗaya an kawa wannan hukunci, an ka ce a jehe mutum saboda kaskascinta da walakancinta da muninta, Allah shi kare mu. An ka ce a yi ta jiha mutum har sai ya mutu. Wa idza zabahatum fa ahsinu dhibhata.
Idan za ku yi yanka, to ku kyautata yanka. Idan ka to ka da dabba, kaza ko tsuntsuwa ko ƴar shaboli za ka yankewa, to ka kyautatar da yanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada ka sa yuƙa mara kaihi kai ta darzaza, kai ta darza, irin abin da aka wa muruƙa. To Allah a zanka samun yuƙa mai kaihi na ƙwarai da an sa shu, shikenan rayuwar maraƙi ta hita. Wani kayan a yanke hantsar ɗai sai ya gaba ne. Saboda me? Saboda yuƙa bata kamata a yanka da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yuhidda ahadakum shafaratahu, ɗayan ku shi ɗaɗayan yuƙan yanka ta in zai yanka, wal yurih zabihatahu, shi hutar da dabbar da zai yankewa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe idan addinin Musulunci ya hore mu da kyautatawa ga komi, hatta ga yanka, in za ka yanka yar shaboli ka kyautatar da yankanta, ina ga ɗan uwanka mutum, ina ga ɗan uwanka musulmi, ina ga ɗan uwanka na zumunta kuma. Don haka ya ku ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kyautatar da mu'amalar mu, mu kyautatar da maganganunmu, mu kyautatar da duk abin da za mu yi na maganganunmu da mu'amalolinmu ga dukkanin al'umma ga baki ɗaya, domin cika umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin hanyoyin da ake samun kyautatawa zuwa ga mutane da kuma ribance zukatansu, wato yi musu hidima da kuma biyan bukatocinsu da kuma aiki domin kuranye bakin cikinsu. Ka hidimta ma mutane, ka biya musu bukatocinsu duk lokacin da wani al'amari ya taso wanda kaga kana da rawar da zaka iya takawa domin kai ga nasarar wannan al'amari, ko an biɗe ka ko ba a biɗe ka ba, ƴan uwanka musulmi kaga ga hanyar da zaka yi ka taimaka musu, to sai ka je ka taimaka musu. Idan ɗan uwanka musulmi ya taho da damuwa, yana neman taimako, yana neman a kama mishi domin wata matsala da ya shiga, kai ko Allah ya hore ma hanya, to ka shiga ka taimaka musu. Domin mi? Domin ka kurinye ma ɗan uwanka musulmi baƙin ciki da damuwa. Sannan mafifita da wannan hidima da kuma kula da su da kyautata musu su ne ‘yan uwa makusanta na zumunta. Kamar yadda muka yi bayani ga abin da ya shafi harkar zumunta ɗubobinmu da suka gabata, muka ce akwai makwabci go makwabci, aka ce shi wanda an makwabci wanda yake ɗan uwanka ne na zumunta, to shi adda haƙƙi uku: ga haƙƙi na maƙwabtaka, ga haƙƙi na musulunci, ga haƙƙi na ‘yan uwantaka. To duk wanda an makusanci wanda ya fi haƙƙi, to shine ɗan uwanka na zumunta. Shi yana da haƙƙi a kanka na wajibi na zumuntan nan da ami da tsakaninka da su, wajibi na ka cika mishi, haƙƙi ne na a kanka. In ka kyautata ma ɗan uwanka na zumunta, ba wai ganin damarka ba ne, haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora shi a kanka, dole sai ka yi mishi. Kuma idan baka yi mishi ba, sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ka ranar lahira. Don haka ya zo daga ummu min ne sayyidatuna Aisha, Allah shi yarda da ita, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin ku shine mafificin ku ga iyali ne. Duk wanda ya fi kyautatawa ga iyali, idan ana bi da khairun nas, to Allah su wane ne manyan mutane masu daraja cikin unguwan nan? To sai a dibi wane mai gida ne ya kyautata ma al'umma, ya kyautata ma iyali ne, sai a ce wani. Nan ba batun Alhaji wani ko shugaba wani aka yi ba, batun kyautatawa ga iyalinka da makusantanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni kam ni ne mafi kyautatawa ku ga iyalaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. An karɓo daga Abul Aswadi Addu'a li, Allah yadda da shi, ya ce na tambayi sayyidatuna Aisha Ummul mu'minina, Allah yadda da ita, daga abin da Annabi ke yi, tunda ya ce ni ne mafi kyautatawa ku ga iyalina, shin mina na Annabi ke yi sallallahu alaihi wasallam wanda ya sa shi ya zama mafi kyautatawa ga iyali? Yace mi Annabi ke yi halin cikin gida ne sallallahu alaihi wasallama? Ya tace ya kasance yana kasantuwa cikin ayyuka na iyali ne na cikin gida, cikin hidimar iyali ne. Yana tanyon su komi da komi, yana tanyon su gyaran abinci, yana tanyon su shara, yana tanyon su hadda da ɗinkin takalmi. In takalmi ya kace, Annabi yakan kama ma iyali ne su gyara sallallahu alaihi wasallama. Dan wanki nan ka kama musu, dan girki ne in kana da lokaci ka kama musu, in kaga ana tankaɗen abinci ko ana abin nan yankan kayan miya, ka ce bari in kama miki. To irin haka na Annabi duk yana yi sallallahu alaihi wasallama. Ba girman kai ba ne, ba faɗuwa bace, kawai dai wani yana da lokacin waɗannan abubuwa, wani baya da su. To duk lokacin da kake da ɗan lokaci sai ka kama a yi da kai sadda ya kayuwa. Sannan abubuwa ne waɗanda suna tahe da al'adu na mutane. Shi Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, mata ku yi zamantakewa da su da alkhairi. Abinda ake kira al ma'ruf shar'an, abinda mutane suka saba da shi yana gudana tsakaninsu kuma shari'a ta yarda da shi, urfi kenan, abinda ake kira al'ada. To shine ka yi zamantakewa da su da wannan ma'rufin. Don haka akwai garuruwan da waɗannan abubuwan su ne ma'ruf, akwai garuruwan da waɗannan abubuwan ba su cikin tsari, kamar munan gare mu. Kina da wahala ka ga namiji ya to ya zaune su kujera yana tankaɗen gari ko yana yankan kayan miya ko yana wanke-wanke, ko kaga wani abu ne daban. Ita kanta matar ba ta yadda iski mijinta yana waɗannan abubuwa. To idan waɗannan ba su yawa, to kai ko koma wani ɓangare wanda mu ko gare mu shine kyautatawa, shine alkhairi, shine kyakkyawan mu'amala ga matan nan, sai ka yi musu ta nan makin wancan da za ka yi musu. Da fata Allah ya samu dace. Ya ku ƴan uwan musulmi, wato wajibi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, to shi kyautata ma makwabci ne, kada ya cutashe shi. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, shi girmama bako ne. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to shi faɗi alkhairi ko dai ko shi yi shu. Don haka wajibi ne gare mu wato a ma nisanci munanawa zuwa ga makwabci, zuwa ga ɗan uwa musulmi, zuwa ga makusanci, zuwa ga duk wani abu, duk wani ɗan uwa ko kowane irin mutum, ba wai sai ɗan uwa musulmi ba, ko kahiri ba a yadda ka cutashe shi ba, in dai ba muharibi ne, abokin faɗa ba. Haka mu yi ƙoƙari mu kyautata zuwa ga junanmu, da fata Allah subhanahu wataala shi muna jagora. Ya ku ƴan uwa, daga cikin hanyoyin ribantar zukatan mutane shine haɗa hushi. Allah subhanahu wataala yana cewa waɗannan da ke ciyarsuwa cikin halin yalwa da kuma cikin halin wahala, da masu haɗa hushi, da masu waton kame kai daga mutane ba su roƙonsu, to Allah masu afuwa kai, masu yahe ma mutane idan sun yi musu laifi, to Allah subhanahu wataala ya ce Allah yana son masu kyautatawa. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin koyi mai girma, kuma shine babban misali wurin haɗa hushi da kau da kai daga wanda ya cutashe shi. Ya zo cikin sahihin Buhari daga Anas ya ce na kasance ina taya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shina da wani mayahi kira samkan tun saka ta Najaran, gehe ne haka yana da kaushi sosai, an yi mai ɗinki mai ƙarfi. Sai wani balarabin ƙauye ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya jawo bargon nan daga wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ni kalli gehen kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karjaye saboda jan bargon nan da an kai mishi, ta yi mai abin ga haka saboda tsananin jan da ya ba bargon manzon Allah. Haka ɗaya to ya hizgi bargon manzon Allah, babu sallama babu gaisuwa, sai ce ya Muhammad, murli min malillahi alladhi indaka. Kai Muhammadu, ka ku ga ba a kiran Annabi haka nan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hana. Sai ce ka yi horo ga dukiyar Allah wadda aga hannunka, ka ce a bani wani abu ciki. Eh, ga mun taho muna an ka ce a ba. Sai Annabi waiwayo zuwa gare shi ya dariya sallallahu alaihi wasallam, ya ce a lalle dukiya ta Allah ta ko ku an ka ce a ba, kuma a tahi a baka. A cika mai, ga wata ruwa a cika mai teki guda da sha'iri guda da dabino. Ya ce amma ni ko sai na rama jimin da kai. Ya ce a baka rama. Ya ce don mi? Ya ce don baka rama cuta da cuta ya Rasulullahi. Annabi ya dariya ya ce Allah ya kai ka lahiya. To haka aka so mu kasance da yahiya da kyautatawa tsakanin al'umma. Da fata Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon kiyayewa da kyautatawa ga junanmu da kyautata mu'amala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.